Dubun nasara ga na kage Sardauna.
Gamji uban 'yan boko.
Ahmadu Ahmadu mai tawakkali.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai masu kallon mu na bibiyar mu a wannan kafa ta sadarwa ta Ɗan Kullum TV online da ke kawo muku wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa kama daga matakin ƙananan hukumomi, unguwanni da ma jiha baki ɗaya. Kuma shiri ne da ke tattaunawa da manya-manyan ma'aikatan gwamnati domin fashin baki akan wasu matsaloli da suka shafi siyasar ƙasar nan tamu ta Najeriya. Kamar kullum, sunana Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau nike gabatar muku da wannan shirin. A wannan mako shirin Siyasa Rigar 'Yanci ya yi babban kamu, domin kuwa ba baƙo ba ne a suna, baƙo ne ƙila a fuska ga waɗanda ba su taɓa ganin shi ba. Wato a yau muna tare da Farfesa Kabir Umar Jabaka, tsohon shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara. Masu kallon mu, sai ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance.
Ta sarkin musulmi, Ahmadu tsayayyen namiji, magana.
Masu kallon mu, kamar yadda na muku alkawali a ɓangare na farko na wannan shirin, a yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci ya yi babban kamu, domin kuwa muna tare da Farfesa Kabir Umar Jabaka, tsohon shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara. Ranka ya barka da shigowa cikin wannan shirin. Ya ƙoƙari, ya aiki? Wa alaikum salam. Masha Allah. Masha Allah. Ranka ya, da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihinka a taƙaice.
To, alhamdulillah. Sunana Professor Kabir Umar Jabaka. An haife ni a shekara ta 1967. Ni ɗan haifen Jabaka ne, gunduma a cikin Maru Local Government.
Masha Allah.
Na yi karatuna na ainihin wato primary school, mataki na farko na karatu, a tsakanin shekara ta 1972 zuwa da 79.
Masha Allah.
Bayan haka na je karatuna na ainihin wato makaranta ta gaba ga primary, shi kuma na shekara 5, na ƙare 1984, 1984. Na yi NCE shi ma shekara 3 daga 984 zuwa da 87. Sannan na yi karatuna na digiri shi kuma daga ainihin shekarar 1991 zuwa da 94. Na yi master degree na ainihin wato tsarin mulki a shekarar 1996, na shiga wannan program na ƙare da 98. Bayan haka na sake na yi wani karatu na master degree a sashen da na yi digiri ɗina na farko, wato fannin Turanci, a Jami'ar Ahmadu Bello, shi kuma wanda na ƙare shekara ta 2002. Bayan haka na shiga ainihin karatuna na doctoral degree, wanda ainihin shi kuma na ƙare shi kuma ainihin a shekara ta 2012.
Masha Allah.
Na samu ainihin wato a professorship daga London Graduate University a shekarar 2016. Yawwa, sannan ni kamar yadda aka fi sani na almajiri ne na addini, a makarancin Alƙur'ani, sananne dai cikin hulɗa ta addini insha Allahu ta'ala.
Masha Allah.
Kamar yadda ya zan abun da na samu ana yi a gidanmu kenan.
Alhamdulillah. Ranka ya daɗe, ganin wannan gogewa da irin karance-karance da ta fannona da ilmoma da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore maka, yasa Gwamna Bello Matawallen Maradun ya yi tunani, ya ga cancanta, ya ga yiwuwar ya dace ya ɗauko ka ya baka shugabancin hukuma kula da hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara. Hukuma ce mai zaman kanta wadda an yi shugabanni daban-daban kafin zuwanka. Ranka ya daɗe, tun da ka fara wannan hukuma, ka fara shugabancin wannan hukuma ta zakka da waƙafi har ya lokacin da ka bar wurin, wa'inda irin ci gaba aka samu?
To, alhamdulillah, in an yi maganar ci gaba da aka samu kasancewa ta a hukumar zakka da waƙafi, to sai in ce ƙila Ko akwai buƙatar in faɗa, to kamin ma in faɗa akwai waɗanda za su faɗa da yawa. Domin hukumar ita kanta tsawon lokacin da take, to kusan in ce ba ta yi fice ba aka san ayyukanta, aka san gudunmuwarta misali, kamar ɗan wannan takaitaccen lokaci na riƙa ta da ni na 'yan watanni wanda bai wuce ainihin wato wata 5 ba matsayin shugaba na zartarwa da kuma abun da bai wuce wata 5 ba na shugaba wanda ya kasance cewa na part time. To cikin wannan mudda mun ba da gudunmuwa mai yawa wanda ga hili yake, 'yan jarida kuna gani, sarakuna sun sani, talakawa na haƙiƙa ba ɓoyo, suna nan rubuce, suna nan ga website ɗinmu, waɗanda suka amfana da abubuwan na waɗanda ake wa wata-wata da waɗanda ya zan cewa ana masu yau da gobe da ainihin waɗanda aka koya ma sana'o'i daban-daban. Duka in aka duba list ɗinsu, banda wanda ya kasance cewa yana on record ƙasa ga takarda, to akwai su kuma a website namu. Mun ba da gudunmuwa mai yawa a fannin ainihin taimaka ma talakawa ta huskar sauƙaƙa rayuwa, irin gudunmuwa da ake bayarwa ga talakawa daban-daban. Mun ƙirƙiro horar da sana'o'i wanda an koya ma mata sana'a, an koya ma ainihin samari maza sana'a. Yanzu haka cikin irin ɗimbin kayayyakin da mata ainihin suka yi waɗanda nan aka koya musu sana'ar. To in ka duba su a store na hukumar zakka, to za ka yi al'ajabi, za ka kaya masu kyau irin zannuwan gado, waɗannan jikkuna, takalma misali, kayan shafe-shafe, waɗanda ina tuna akwai waɗanda satin da aka koya musu wannan sana'a, wata da tallafin da muka ba su wannan sati ta je ta sayo ainihin fata, ta yi jikkuna nan garin Ƙaura, ba ta hita ba, nan an ka saye su.
Masha Allah.
Ta koma ta sayo. A ɓangaren kwatarkwashi sun ci gaba da horarwa waɗannan da aka koya ma. Suna koya ma waɗansu. Haka ainihin a Tsafe su ma akwai waɗanda suna nan suna koyar da wasu. To don haka wannan abu ne wanda ba mu san iyakar yanzu inda fa'ida shi ta tsaya ba. Mun kira ainihin cibiyoyi na gwamnati don su shigo su ba da gudunmuwa wurin nan daban-daban. Irin su SMEDAN, irin su NDE, irin su misali Central Bank, duk mun je mun yi liaison da su akan su shigo su ba da gudunmuwa wurin nan. Wannan ya kawo shugaban ita hukuma ta SMEDAN ta ainihin wato ƙananan masana'antu da matsakaita wadda ke kula da ci gabansu ta ƙasa ya halarto wannan ainihin jiha ta Zamfara. Kuma suka ba mu dama da za a yi wata gasa a jihar Kano ta jihohi na ainihin abun nan arewa maso yamma. Aka dawo da shi jihar Zamfara. Sannan 'yan jihar mu sun yi fice a cikin wannan gasa, wanda ya yi na ɗai a ɓangaren sana'o'i na hannu yaro ne ɗan Zamfara, shekarar shi 18. Ya samu kyauta ta 500,000. To dama babban tunaninmu shine cewa game da hukumar zakka da waƙafi, a banda yanayin da muka samu mutane na halin ni'yasu, ya za a sauƙaƙa rayuwa? To daga cikin abun da muhimmin abun da ke gabanmu shine ainihin aza mutane ga hanya ta samun abun yi na dindindin. Mutane su daina ainihin wato dogaro ga a aza masu su lashe. To wannan shi yana daga cikin abubuwan da ya kasance cewa masu muhimmancin gaske waɗanda muka tabbatar da cewa ainihin cikin wannan ɗan lokaci da muka zauna aka sami waɗannan abubuwa na ci gaba.
Masha Allah. To masu iya magana na cewa, ko in ce Hausawa kan ce, wai farfesa iyakar boko. Wannan nasarorin da ka samu da kuma irin waɗannan abubuwa da ka zayyano wanda a lokacinka hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara ta samu sabon salo. Amma duk da haka, mai girma farfesa, duk lokacin da mutum ya samu nasara ko ya ƙirƙiro da wasu abubuwa na ci gaba a nasara, dole waɗannan sai ya fuskanci wasu ƙalubale. Mai girma farfesa, ko za ka iya bayyana ma masu kallonmu waɗanda irin ƙalubale ka fuskanta lokacin da kake gudanar da irin waɗannan ayyuka na ci gaba?
To ita rayuwa ka yi tunanin babu ƙalubale a cikinta kuskure ne. Don haka koyaushe ga kowane al'amari na rayuwa ya zan kana lissahin ƙalubale. Mun samu ƙalubale, amma babban ƙalubalen da zan ce mun samu na siyasa ne.
'Yan siyasa ya kasance cewa sun tada hankalinsu a ganin kiraye-kirayen da al'umma ka yi na cewa ainihin mu fito mu yi takara da abun da hidimar da jama'a ka yi. To sai suna ganin cewa a'a, wannan wurin ne shine tushen abun. To don haka suka damar da kansu matuƙa. Wannan abun ya haddasa mana rikita na cikin gida, ya kasance cewa kamar waɗansu za a tura su a gwada musu cewa ku je ku yi abu kaza, ba abun da zai faru. To irin waɗannan dai mun same su da dama. Wannan kusan in ce babu abun da ya takura mana. Don me? Shi ga sha'ani misali na aiki, abun da ake kira industrial harmony, ka samu haɗin kai na ma'aikata. To yana da matuƙan muhimmanci ga nasarorin da za ku samu. Domin shi aikin gwamnati, kai shugaba lalle kai ake dibin kai ne ke ja. To amma rarrabe yake, kowa da irin nashi aiki. Dole ainihin wato a nasarar wancan ɓangare nasarar gaba ɗaya ce. In an samu matsala wancan ɓangare kuma matsalar gaba ɗaya ce. To don haka mun samu ƙalubale mai yawa a cikin wannan, wanda insha Allahu ta'ala ba sai na tsaya na yi ƙwara-ƙwara ga wannan ba. Ina abun nan, in Allah ya so, ma'ana lokaci zai bayyanar da waɗannan abubuwa.
Masha Allah.
Insha Allahu ta'ala.
To, masha. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum TV Online TV, muna tattaunawa ne da tsohon shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, Farfesa Kabir Umar Jabaka. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shiri zai ɗora, sai a dakace mu.
Gamji uban 'yan boko.
Ahmadu, Ahmadu mai tawakkali gun Allah jikan mai sale.
Gamji uban 'yan boko.
Ahmadu, Ahmadu mai tawakkali gun Allah jikan mai sale.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan dai kana nan a riƙe da wayarka kuma a cikin wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV, muna tattaunawa da Farfesa Kabir Umar Jabaka, tsohon shugaban zakka da waƙafi na jihar Zamfara. Waiwaye adon tafiya. Kun dai ji irin shirarwa da kuma hanyoyi na ci gaba da farfesa ya kawo ga hukumar zakka da waƙafi. Mai girma farfesa, bari in dawo a ɓangaren lamarin da ya shafi siyasa. Shekaran jiya, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, ya canza sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Mutane dukkanin idanuwansu suna gare ku, irin ku masana waɗanda aka sani a ɓangaren siyasa. Shin mai girma farfesa, kana tahe da tare da Dr. Bello Matawallen Maradun ko yaya al'amarin yake?
To alhamdulillahi, wannan tambaya an yi ta yinta, kuma ni a nawa tunani can kamin faruwar wannan, to ina tsammanin kamar ƙila mu ba mu da buƙata har sai an tambaye mu wannan. Domin lokacin da aka fara yaɗa manufofi game da al'amarinmu, to akwai mutane da dama waɗanda suka yi ta tambaya ya aka yi ana tallan mu babu logo na fati. Akwai 'yan jarida da suka tambaye mu wane fati shin muke. A lokutan nan na sha faɗa cewa mu alƙiblan mu, fatin mu, platform namu shine Bello Muhammad Matawalle. Ma'ana mai daraja gwamna duk inda yake muna tare da shi. To don haka lokacin da wannan sauya sheƙa na mai daraja gwamna ya kasance, to sai ina ganin kamar mu ba buƙatar sai mun fito mun yi wani iƙirari. To amma da yake akwai waɗanda muke tare da su a misali karkara da ma cikin garuruwa misali, waɗanda ya zan cewa sun ta bugowa suna tambaya, suna son su ji inda muka fuskanta, sai na fahimci cewa to akwai dai buƙata a ɗan faɗi wani abu ɗin. Insha Allahu ta'ala, abun da ya kawo muka zaɓi cewa mu yi tafiyan mai daraja gwamna shine mun gamsu da irin manufofin shi da suka bayyana gare mu da kuma tsarin gudanar da gwamnatin shi. Bisa ga wannan muka ga cewa muna ba shi goyon baya ko muna tare da shi da gudunmuwanmu da ainihin addu'o'inmu da neman mashi dukkan goyon baya. To waɗannan abubuwa mun saba faɗarsu kuma ga magoya baya. To don haka yanzu ƙara jaddadawa ne kawai. Ni gare ni ina ganin shi kan shi mai daraja gwamna bai buƙatar cewa sai ya ji ma cewa ainihin me na faɗa game da wannan. Domin ya san ainihin inda nake.
Masha Allah. Farfesa, mutane da dama na ƙauyuka da abokan arziki suna ta kiraye-kiraye.
Kan fitowar ka takarar sanata. Shin al'amarin na nan ko ya me muke ciki?
To, alhamdulillahi, waɗannan da ya zancewa sun ta kira gare ni na in fito neman kujerar sanata na Zamfara ta Tsakiya. To, ba mu yi wannan ba, mu ci gaba da wannan ba sai da muka isa ga ainihin manya, muka nemi shawara, muka nemi ainihin wato goyon bayansu da addu'o'insu, suka ƙarfafe mu akan wannan al'amari. To kuma kamar yadda ya zancewa wannan abu ya bayyana ga al'umma, mu gare mu ga irin yanayin tahiyar mu ta siyasa, to mun ɗauki muna yi ne ta jama'a. To don haka ba za mu canza alƙibla ba ba tare da jama'an nan ba. Amma mun samu labari an ta gaya mutane cewa mun daina, wai mun haɗe da wasu, cewa su muke mara ma baya. To wannan labarin ƙanzon kurege ne. Da akwai irin wannan, to da za mu haɗu da jama'an nan da muke tare da su, muke tafiya tare da su, mu nemi shawara da gare su, mu cimma matsaya tare da su. Ina tuna a wani lokaci an taɓa nema na canza alƙibla ta tafiyar siyasa ta lokacin na fito ina takarar ɗan majalisar tarayya. Manya ne waɗanda suka neme ni, amma ko a wannan lokaci abin da na gaya masu, sai na tuntuɓi jama'a. An yi tsawon wata 2 ana ainihin sa mini ƙaimi, ana so in ba da ansa, na ƙi, sai da na zagaya dukkan ainihin wato inda al'ummominmu suke cikin mazaɓinmu. Na haɗu da jama'a, muka tattauna, na gaya masu ƙalubalen da ke gare mu, na gaya masu abin da kuma ake neman mu da shi da sauransu.
Aka ji ra'ayoyinsu.
Yawwa. To ya kasance cewa duk abin da muka yi ga lokacin, to hukuncin da jama'a suka yi ne. To ni haka nake tafiya ta siyasa. Kuma ina ganin shi ne babban dalilin da yasa ake ganin cewa masu tahiya ta siyasa da ni suna ɗaukar tahiyar tasu ce. Saboda sun fahimci cewa ni ba ina ɗaukar kaina direba ne kawai dole a bi inda misali na bi ba. A'a, hanyar da zan bi ɗin wadda ake bi ta kuma ta jama'a ce inda suka nuna a bi.
To, mai girma Farfesa, na san idan za mu ci gaba da wannan za mu iya shafe kila kwanaki 3 muna tattauna akan irin waɗannan. Daga ƙarshe, mai girma Farfesa, idan ka zama sanata, al'ummar nan da na yi kiraye-kiraye domin ka hito ka wakilce su saboda adalcinka da iya mu'amalarka da jama'a, shin wani albishiri gare ka na ayyuka?
To, alhamdulillahi, shi ga halin yanzu abin da muke iya bayyana wa manufa. Idan aka kai kuma ga gaɓar albishir, to kuma za a iya a yi albishir. A fahimta ta yanzu, ni na fahimci cewa mutanen Zamfara ta Tsakiya ga wannan wakilci da nake nema nasu, to akwai abu biyu rat.
Da mi da mi?
Yawwa. Ɗaya, sai in ce na fahimci cewa da harshen Turanci zan ce they are underrepresented. Wakilcinsu ba wakilci ne misali wanda aka dibin su sama ba. Ba su da irin wakilci wanda ya kamata su samu. Sannan zan iya ce kuma they are misrepresented. Bisa ga haƙiƙa, wakilansu misali, an ce wakili, to misali ana dibin waɗanda na zaɓe shi, waɗanda na tura shi, su ya kawa aiki. To ga iyakacin fahimta ta, to wannan ba haka yake ba ga ainihin mutanenmu ta wannan misali Zamfara ta Tsakiya, wannan zone namu. Domin ga abin da muka gani ga zahiri, abin da ya kamata a yi majalisar da kuma irin ayyuka da gudunmuwar da ya kamata ba al'umma, to sai in ce gaskiya muna duba wasu wurare, to an tsere muna nesa ba kusa ba. To kuma ni gurina ainihin ya kasance cewa na zo da irin waɗannan abubuwan da aka zo da su wasu wurare, ƙila da ƙari ma abin da na fahimta.
Masha Allah.
Wannan guri ne in Allah ya nufa.
Masha Allah. To, mai girma Farfesa, sai mu ce mun gode da ka ba mu wannan lokacinka kuma muka yi wani tattauna, da fatan za mu zo ƙila bikin rantsuwar sanata insha Allah.
To, in Allah ya nufi haka, sai kuma mu yi addu'a Allah sa kuma ya zama muna alkhairi.
To, Allahu ba.
Ma'ana abun da mutane suke zato na alkhairi, to.
To Allah ya kaddara mu zo da fiye da shi.
To masha Allah, alhamdulillah, amin amin. To mai girma farfesa, sai in ce mun gode ƙwarai da ka ba mu wannan lokacinka a cikin wannan tasha ta Ɗan Kullum.
Muna godiya.
Allah ya saka, Allah ya saka da alheri.
Gode, to, Amin, amin.
To masu kallon mu, abinda masu iya magana ke cewa, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Yau dai muna tare da Farfesa Kabir Umar Jabaka, kuma kun ji daga bakin shi. Abinda za mu ce sai dai mu ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba akan gane ta. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu ta wannan kafa ta Ɗan Kullum TV kai tsaye. Idan kuka yi searching a Facebook Ɗan Kullum TV, za ku iya sharing kuma ku yi comment ko tambaya, sannan ku yi liking, ko kuma ku biyo mu ta wannan link ɗin na YouTube ɗinmu domin ku ga shirarwan mu masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. A madadin shi kanshi farfesa da ya bamu wannan lokaci muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci, sai kuma abokin aiki na da ya taimaka mini wannan shiri ya zo muku yadda yake kai tsaye, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.
Uban zage aljanna mai halin madalla, mai dubun nasara gar na kage Sardauna.
Gamji uban 'yan boko.
Ahmadu Ahmadu mai tawakali gun Allah ga mai zale.
Gamji uban 'yan boko.
Ahmadu Ahmadu mai tawakali gun Allah ga.
Mai halin na gwamace ya shirye na Garba, babu gudu ba kasa ba tsoro. Ahmadu mai kasada ya banke mai ila mai dubun nasara.
Da arziki da muhibba da hankali.
Dan Usman mai rabo da yawa ko karma mai.
Da arziki da muhibba da hankali.
Dan Usman mai rabo da yawa ko karma mai sango. Dan da Allah ne ya.